ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan rana ta 22 ga watan Shawwal shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu da muke yi na Nurul Yaqin, hasken musulunci, da muke akan abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi yana bayani akan tarihi tun kafin haihuwarsa da irin gwagwarmaya da aka yi mahaifin shi da mahaifiyarsa har lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa ya zo duniya, haske ya buwayi ko ina a cikin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuruciyar shi ta zama ƙuruciya a barkoyi. Dukkan matasa suna son su zama sun yi koyi da shi. Ya zama in an je wajen wasa na Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wasa, sai ya nemi wuri ya zauna, sai su kuma su kawo kayayyakinsu da amana sai su bashi, shi yake ajiye musu. Wannan tun yana ƙarami, tun yana saurayi, har ya girma suka laƙaba mishi suna Al'amin. Mun riga mun san irin yadda ya tashi, yadda jama'a suke son shi, da amincin shi, da gaskiyar shi, da riƙon amanansa, da kamewarsa. Bai taɓa bauta wani Allah ba tun da yake a rayuwar shi, har lokacin da ya kai munzilin shekara 40. Kafin ya kai shekara 40 da shekara 1, ya dinga keɓance kanshi, yana zuwa kogon Hira yana zama, yana tintintini, sai ya zama kamar yana fassara wato wasu ayoyi daga cikin ayoyin Ubangiji da yake bayyana mana yadda mutum zai zauna yana tunanin yadda ya halicci Allah ya halicci sammai da ƙasai, yadda ya shimfiɗa ƙasa ɗin nan, da yadda Allah ya halitta koguna ga sunan muna yawo a kansu, amma ƙasan aka sa mata duwatsu suka rirriƙe ta. Wannan duka al'amari ne daga cikin al'amarin addini. Har mala'ika Jibrilu ya zo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin mala'ika Jibrilu ba sai a wannan rana ya ga mala'ika Jibrilu ra'ayal ayn, wanda shaida ya jawo ya kaɗu, hantar shi ta kaɗu, ya tsorata ƙwarai da gaske. A lokacin da aka fara saukan masa da wahayin shi annabi ne. Allah ya saukar mashi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyi guda biyar na cikin suratul Alaq su aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ne ya zama annabi. Idan aka saukarwa da annabi aya akan shi kadai ba tare da an ce je isar da wasu ba, to a nan shi annabi ne tukunna. To yayin da Allah ya saukar da ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, to wannan kuma ya zama manzo. Saboda haka mun ji tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake a farkon da'awa, irin wahalar da ya sha. Mun ji irin gwagwarmayar da aka yi, mun ga irin azabar da aka da narko da aka wa mutane, duk ƙaunan nan da aka yi ta masa, amma saboda ya zo da wani abu daban sai ya zama ƙaunan ta koma kuma a gaba, ta koma ba a son sa, an tsane shi, an masa duk abin da ake masa, wanda har sai da ya kai ga ya fara tunanin ya kwashe sahabbansa ya tura su yi hijira zuwa Habasha. Duk mun karanci wannan a baya, kuna tunawa ko? Saboda haka ya dinga kwashe sahabbansa yana tura su Habasha. Sai ce ku je, akwai wani sarki Kirista ne shi a wannan lokaci, yana tsoron Allah kuma ba a zalunci a wurin shi. Saboda haka suka koma suka je wannan wuri, amma Quraysha sun ba su, sai suka yi tattaki suka bi su har can, suka je suka kai cin hanci da rashawa, suka nemi a ba su wa'annan da suka je su Jafar, a ba su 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 dawo su azabtar da su su kashe su.
A yayin da Najashi ya ji abubuwan da suke faɗa, don suka ce suna faɗan wani abubuwa dangane da wato Allahnku. Ya ce ku me kuke faɗa dangane da Annabi Isa? Suka karanta masa Taha ma anzalna alaikal qur'an litashqa. Suka karanta masa ayoyi da suke magana cikin suratul Maryam, ba suratul Taha ba, cikin suratul Maryam. Suka fafaɗi duk abin da Allah ya faɗa, ce to mu abin da Allah ya faɗa shine. Sai hawaye ya dinga zubo mishi domin ya ji haƙiƙanin gaskiya. Ya ce wannan bayanin, wannan batun da kuka zo da shi, wuri ɗaya suka fito daga inda Annabi Isa ya kawo nashi saƙon. To kun ga aka yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan dai bai sa sun ƙyale shi ba, har ya hijira zuwa Ɗa'if. Ɗa'if kurkusa da Maka ne, saboda haka maƙotansu ne. Don haka ya je nan ma, kafin ya je ashe an riga an je an gulmanta musu cewa gashi gashi. Da haka suka tara 'yan iskan gari da yara zaune gari banza. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, aka fara jifan shi har sai da aka fasa mishi kafarsa, sallallahu alaihi wasallam. To duka irin waɗannan har Allah ya bashi izini aka yi hijira zuwa Madina. To bayan an zo Madina ma ba su ƙyale shi ba. To in ba ku manta ba, a baya mun yi magana bada'ul qital, yaushe aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izini ya fara ya yi yaƙi, ya fara tura da sirriya. Shine ka tura wani ‘yan filaton guda za ka ɗauka ka tura su su je su yaƙi, su je su tsokana, su ɗan yaƙi su dawo. Mutane ne ‘yan sojoji kaɗan. Sannan daga baya tura Abu Ubaida bin al-Haris. So mun yi wannan duka. To a inda muka tsaya shine mace-macen da aka yi a wannan tsakanin daga lokacin da aka fara wannan gwagwarmaya zuwa yanzu za a gaya mana. To mun karanta amma lokaci ya yi nisa, saboda haka yanzu za mu sake karantawa daga Wafiyat, shine shafi 120 a bugun nawa, a kuma wannan bugun kenan, a kuma naku bugun wanda yake mai wancan 83, 83. To ni a nawa shafi 120 ne, haka yake ko? So sai a karanta mu ji wurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لشيخنا تقبل منه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وفيات. وفي هذه السنة توفي من المهاجرين عثمان بن مظعون أخو رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرضاعة، أسلم قديما وهاجر الهجرتين، ولما دفن أمر عليه الصلاة والسلام بأن يرش قبره بالماء، ووضع على قبره حجرا وقال: أتعلم به قبر أخي وأدفن إليه من مات من أهلي. وهذا كان القصد من وضع الأحجار على المقابر، لا ما يقصده أهل العصور الأخيرة من تشييد الهياكل على القبور وتصويرها بصور ترى في عين الناظر كالأصنام، ليأتي أقارب الميت ويصنع عندها احتفالات كثيرة تشبه ما كان يفعله مشركو مكة عند معابدهم. ومن العبث فعل شيء لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يتعلق بأمور الآخرة. ومات من الأنصار أسعد بن زرارة أحد النقباء الاثنى عشر، كان رضي الله عنه نقيب بني النجار، ولما مات اختار رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه للنقابة عليهم، لأن ابن أخت القوم منهم. ومات أيضا البراء بن معرور أحد النقباء، وهو الذي كان يتكلم عن القوم في العقبة الثانية. ومات من مشركي مكة في هذه السنة الوليد بن المغيرة، ولما احتضر جزع، فقال أبو جهل: ما جزعك يا عم؟ فقال: والله ما بي من جزع من الموت، ولكن أخاف أن يظهر دين ابن أبي كبشة بمكة. فقال أبو سفيان: لا تخف، إني ضامن أن لا يظهر. وفيها أيضا مات العاص بن وائل السهمي، وقد كفى الله المسلمين شر هذين الشقيين.
Allahu akbar. To duk abin da ka sani yayi farko yana yin ƙarshe. So idan aka yi haƙuri, duk abin da yake kaga ya buwaye ka, wata ran sai zo ya baka tausayi. Duk abin da ya baka tausayi, wata ran sai zo ya baka tsoro. To ga shi dan an fara, yanzu an fara gaya mana wa'anda suka bar duniya a tsakanin lokacin da aka yi gwagwarmayar nan.
Wafiyat. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne tuwfiya min al-muhajirin Usman bin Maz'un. Daga cikin waɗanda suka hijira akwai Usman bin Maz'un, akhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ar-rada. Dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na shayarwa. Wannan al'amari yana da matsala sosai, mu yanzu ba ma ɗaukan wannan abin da muhimmanci. Dan uwanka wanda aka shayar da ku, zaka ga maƙauci ko maƙauciya ta ɗauki ɗanta ta ba wa maƙauciyarta, ba dangin iya ba na baba, saboda tana shayarwa, ita ma tana shayarwa, wataƙila nononta bai da yawa, wataƙila tana da matsala, ɗanta yana kuka, ko kuma ta ba da ajiyar ɗan a rene shi, ita ta ɗan tafi anguwa, yaron ya yi ta kuka, ita kuma wannan wacce take renon ta aihu, ita ma tana da ‘ya ko tana da ɗa, sai ta ɗauki nononta ta bashi, tana rarrashin shi, sai karɓa ya sha. To fa wannan fa da ta bashi ta zama uwarsa, kuma idan tana da ‘ya, wannan ‘yar ta zama ‘yar uwarsa, ba aure tsakaninsu. Amma kun ga mu ba ma lura da wannan fa. So da dama za ka ga mutum an ɗauki yaro ko yarinya an ba wa maƙauciya ta shayar da su, ta yi komai, amma kuma sai a maida abin shikenan ya wuce kenan. Muna fama da matsala irin wannan, dole sai mun dinga kula. Duk matar da za ka ɗauki ɗanka ka ba ta ta shayar da shi nono, to wannan matar ta zama uwarsa har abada. Ba zai aure ta ba, ba zai auri ‘ya'yanta ba, ba yadda za a yi. Duk abin da ya haramta na wanda kuke shaƙiƙai ya haramta akan wannan. Saboda haka aka kira wannan wato ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam na wajen shayarwa. Aslama qadiman, shi ma ya riga ya musulunta tintintini, wa hajara hijrataini. Wannan ya nuna maka ya musulunta tun farkon musulunci. Domin idan aka ce mutum ya yi hijira sau biyu, me ake nufi da cewa ya yi hijira sau biyu? Wa zai gaya min ya ɗaga hannun shi? Me ake nufi in aka ce wane ya yi hijira sau biyu? Me ake nufi da shi? Na'am, wane ne zai gaya min? Na ga hannaye duka a ƙasa ba. Yawwa, masha Allah. To dawo daga nan ma, ai zaman ka a gefe bai yi ba. Na'am, me ake nufi? Ya yi hijira? Ya yi hijira na farko zuwa ina? Abyssinia, to bature ne wannan. Habasha kenan, haka suke kiran shi da turanci. Na'am. Na biyu kuma ya hijira zuwa Madina. Wannan amsar ta yi haka ne. Hijira farko ya yi hijira zuwa Habasha. Hijira ta biyu ya yi hijira zuwa me? Zuwa birnin Madina, sallallahu birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So a ɗauki sunan shi da lamban wayan shi, kyauta za ta zo in Allah yadda. To wannan shine hijratayn, ya yi hijira guda biyu. Walamma dufina amara alaihi salatu wassalam bi an yurasha qabrahu bil ma. Bayan da aka binne shi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce a ebi ruwa a yayyafa akan kabarinsa. Wa wada'a ala qabrihi hajaran, sannan ya samu wani dutse sai ya kafa akan kabarin nashi. Wa qala, sai ya ce ata'allamu bihi qabar akhi. Wannan abin da yasa da na yi ba fa addini ba ne, ba wani lada ake nema ba. Dalilin shine idan na zo in gane kabarin dan uwana, tunda kun san makabarta ana binne mutane ne kawai. Saboda haka idan lokaci yayi lokaci sai mutum ya manta ina aka binne wani, ina aka binne wani. To amma idan ka sa wani alama wanda ke nunawa cewa wannan wurin aka binne wani, to idan ka zo zaka ga wannan alamar. Saboda haka zaka iya tsayawa kan kabarin dan uwanka kai mishi addu'a ta musamman. Bayan ka shigo makabira, ka yi wa dukkan mutanen da suke wurin addu'a. To ai akwai kuma dan uwa na musamman ko? Zaka je ka tsaya a kan shi, shi ma kai mishi, ko kuma akwai iyaye zaka je ka tsaya. Ko kishiyar uwa, idan kana da kishiyar uwa kuma da uwar kuna tare, ba na jin cewa daidai wa daida abin da kawa uwarka shi zaka ba kishiyar uwarka.
Akwai bambanci.
Usman ibn Mas'ud.
Wataƙila ka ba mahaifiyarka atamfofi guda uku ko huɗu ko biyar, ita kuma kishiyarta ka bata guda uku. Ita kanta ta san cewa ka yi adalci. Ba za ka, domin ba za ka haɗa wacce ta tsuguna ta sha wahala ta haife ka da wacce ke ba ita ta haife ka ba, amma uwarka ce ita ma. To akwai bambanci. Saboda haka idan ka je kawai mutanen da suke makabira gaba ɗaya kai musu addu'a da manzon Allah sama ya koyar da mu, to kuma in akwai ɗaiɗaiku da ka sani, mahaifinka ne, wan mahaifinka ne, malaminka ne, ɗan uwanka ne, abokinka ne, wani musamman, sai kuma ka je ka tsaya kai mishi addu'a ta musamman. Ya sha bamban idan na ce Allah ya ji kanwa ne, na kira da sunan shi, da kuma ce Allah ya ji kan musulmai gaba ɗaya. Kaga idan kai addu'a wa wannan nan, wannan addu'an dunkule ita ce za ta je wurin shi. Amma in kai addu'a ga al'ummar musulmai, wannan addu'an Allah zai rarraba wa kowane musulmi na duniya tun daga farkon yin halittar duniya har zuwa lokacin da kake wannan addu'an. Allah, taskar Allah ba ta karewa. To saboda haka manzon Allah ya sanya wannan kabari, ya bayyana cewa dan ya san kabarin dan uwansa ne. Wa udfina ilaihi man mata min ahli. Kuma wannan alamar da na saka, wato yana da ta'alil guda biyu. Abu na farko, in gane kabarin dan uwana. Abu na biyu, idan wani daga cikin dangi na suka mutu, a zo a kawo shi kusa da wannan, a ce an san cewa wannan dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, haka suka mutu, nan aka binne su. Wannan yake nuna cewa ya halatta kenan idan akwai usra wadda take karima, wanda ake ganin cewa wato tana da wani miza a duniya, to su ware wani wuri na musamman su ce ga inda za a dinga binne mana mutanenmu. Wani kuma lokacin saboda gudun fitina, idan mutum ya mutu ana gudun fitina, to sai a ware wani wuri a ɓoye sai a binne. Mun yi a baya ko, inda saboda suka kasance idan an ga mutum mashahuri ne, malami ne, ko kuma wani mai tsoron Allah ne, idan ya mutu sai a je a tona kabari kaman guda 10 ko 20. Idan aka tona kabari kaman guda 10 ko 20, sai a wawantar da mutane. Saboda haka sai su rasa wanne ne kabarin nashi a ciki, sai a binne shi a cikin guda ɗaya, sauran duk sai a rufe. Saboda me? Saboda kar kun ga mutane yanzu suna da guluwi, musamman a ga mutum yana da wani alaman mu'ujiza haka ko alaman wata karama, sai kaga gobe an je ana bauta masa a kabarinsa. To kaga sun haɗa shi cikin masifa kenan. Saboda haka sai a wawantar da su. To wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Sannan zaka samu cewa waɗansu kaman sarakuna, kaman waɗansu manyan malamai, sai a ware wani wuri na musamman a ɓoye, musamman idan ana gudun fitina. Amma wanda suke neman shuhura a duniya, to ai nema suke sai a je a yi ƙubba, a gine wurin, a bar mutane su je su ta bauta. Kuskure ne, ba a bauta wani in ba Allah ba. Na'am. Saboda haka wa hadha kana alqasdu min wada'il ahjar, wannan shine manufa na sanya wato duwatsu alal maqabir, akan a makabarta. Wannan yake nuna mana kenan rubuta suna, wane dan wane, an haife shi ranan kaza ga watan kaza, ya mutu kuma ranan kaza watan kaza, yanzu shekaran shi kaza a duniya. Don Allah wannan me zai tsina na mutum? Ai in ma akwai abin da zaka yi, gara ma ka rubuta cewa wane rahimahullah misali. Kaga duk wanda ya zo in ya karanta wane sai ya ce me? Zai ce rahimahullah, kaga ya mishi addu'a. Amma wane an haife shi ranan kaza ga watan kaza, ya mutu ran kaza ga watan, to sai me kuma? Ba wani abu ai, ba kai masa komai ba, ka kuma kirkiro bid'a ka sanya. Yanzu zaka je ka samu wani makabira din duk ya cika da alluna. Alhamdulillah, yan mene ake kira, suna shiga yanzu suna sace allunan duka. Karahuna, tunda karahuna ne, zuwa suke sacewa. Ina akwai wani wanda aka yi kabarin aka gyara, na wali ne, aka sa ƙofa mai kyau. To shine sai wani ɓarawo ya je cire ƙofar, sai aka kama shi. Sai ce a shi wali ne ya mishi mene, ya mishi wasiya. Wali ne ya mishi wasiya, ya zo ya ce mishi idan ya mutu za a sa ƙofa mai kyau, shi ya ba shi kyautan wannan kofan. To tunda sun yarda da maganan wali, kaga ba da ma su ce ƙarya kake yi. Ya ce shi wali ne ya mishi wannan wasicin, saboda haka shi ba sata yi ba. Ya ce in ya mutu za a sa ƙofa mai kyau, kuma an sa shi ya zo ya ɗauka, ya ba shi kyauta. So yanzu kyauta ne ya ɗauka.
So kaga masu bautan waliyai su ta ba ma kenan. Wannan shine dalili kenan da ake sanya ahjar. La ma yaqsiduhu ahlul usul al akhira, ba abin da mutanen yanzu na zamanin yanzu nan na ƙarshe ƙarshen nan suke nufi ba, min tashyidil hayakil alal qubur, su sanya wannan. Sai ka je wasu ƙasashe, mu fa nan har yanzu ba a wannan bidiyoyin da kake ganin su ba yawa. Wallahi sai ka je wasu ƙasashe zaka san cewa yanda ake bautan kaburbura, kuɗin da ake kashewa kaburbura zaka sha mamaki. A gyara kabari, a masa ado, a sa masa fulawoyi, a sa kullum a zo ana bashi ruwa, ana wato in kaga fulawoyin da suke wurin ƙayatarwa ma da su yi, sai ba ka manta ya ce to ya kamata ma kai ma ka zama kana cikin irin waɗannan mutanen. Wannan ba abin da zai tsinana mutum. Ƙasa ba ta tsarkake mutum, sannan ba ta sa shi kuma a mishi azaba. Aikin da kai kawai shine zai tsarkake ka ko kuma kai sa a yi wa mutum azaba. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka wa tasawiraha bisuwarun tura fi ainin nazir kal asnam, ayi ta asuranta ta ka gani kai ka ce wani gunki ne. Liyati aqaribul mayyit, saboda ƴan uwan mamaci su zo, wa yasna'u indaha ihtifalatin kathira, a zo a yi ta biki. Domin zama arna kenan. Shi arna shine wanda idan an mishi aihuwa me yake yi? Yayi biki, ya sha giya, a yi rawa. In an mishi mutuwa me yake yi? A yi biki, a sha giya, a yi rawa. Ya zama kare kenan. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. In ka kai mishi bara ya dinga lallaga. Idan ma ka ƙyale shi haka zaka same shi kaɗai yana zauna inuwa yana lallagan shi. Saboda haka wannan siffa ce wanda bai ta dace da musulmi na ƙwarai ba. Tushbihu ma kana yaf'aluhu mushriku Makka, wannan yana kamanceceniya da abin da mushrikan Makka suke aikatawa inda ma'abiduhum, a wajen bautarsu. Wa min al-abas fi'l shay'in lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mimma yata'allaqu bi umuri al-akhirah. To kun ga malam ya kyauta a nan gurin, ya ce yana daga cikin wargi da wasa a aikata wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, wannan abun kuma yana rataye da aikin lahira. Ma'ana duk wani abu da zaka yi wanda yana da alaka da lada, kana neman lada, to dole sai ka samu umarni daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi aka aiko da sako, kuma shi ne Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau ne na cika muku addinin ku. To in aka ce an cika addini, ya cika, me ake buƙata kuma? Ba bukatan wa ciki shi. Saboda haka duk faɗan da kuka ji ana yi da waɗanda suke ƙirƙiro bid'a suna jinginawa, Allah ya shirya da mu da su gaba ɗaya. Ba wani abu ba ne face su suna da wani abu da suke itikadin cewa wannan abun falala ne kuma zai kai ka ga addini. Kun ga masu guluwi a cikin su sun fito suna faɗan haƙiƙanin abun, dan za su ce to wani ma yana cewa ko yau Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo to ba za su bi shi ba, wancan da suke so ɗin nan shi za su bi. To kaga abin ya wuce gona da iri ai. To idan mutum ya kai ga irin wannan, ba maganan ka zage shi ne ko kai ta masa habaici ko kai ta a abin ya wuce wannan abun fa. Abu ne wanda ya kamata ka ji tsoro kar Allah ya jarrabe ka kai ma baka san yadda zaka kare ba. Dan duk wani abu da kake gani na sako da wani yake yi, ba wai yana yi ne kawai ba, a Allah madaukakin sarki ne ya karkatar da zuciyar shi. Kuma mutum ba wani mai tsarkin zuciya da zai ce shi ya tabbata ya kuɓuta daga sharrin shaiɗan. Sai mutum ya gama ibadar shi kwata-kwata, sai ya rage littafin da aka rubuta tun ranar haihuwar shi, sai ya juye, sai kuma aikin sako, sai mutu akan aikin sako, sai kuma ya shiga wuta. Ba ruwan Allah. Allah kar ka karkatar da zukatanmu. Shi yasa muke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wallahi wannan ba karamar addu'a bace. Kada ka yadda bakinka ya bushe baya yin wannan addu'an. Ya bakinka ya zama ɗanye shakaf. Kuma duk lokacin da kaga wani ya kauce hanya, ka roki Allah, ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtala bihi ghairi. Domin idan kai dariya, matsalar shine idan kai izgilanci, to baka sani ba duk fa wanda ka wa izgilanci, wanda yawa wani izgilanci ba zai mutu ba sai wannan abin ya dawo kan shi. Kai iya ƙoƙarinka, shi kuma wannan kai ta roƙa mishi Allah, Allah ya shiryar da shi. Abubuwan da ake yi yanzu na social media da Da za ga wane yana barna ko yana bid'a ko yana sako, wani ya sa shi a gaba ya ta zagin shi, ta gaggaya mishi maganganu. Ba hanya ba ne da za mu iya gyara ɗabi'un mutane mu dawo da su kan hanya. A'a, shi ma sai je dasa nashi. Musamman yanzu lokaci ya riga ya yi, kowa zai kafa kamera ya faɗa abin da yake so ya watsa duniya, ba wani abin da zai iya kare shi. Saboda haka kun ga yanzu da aka dinga yawa, aka yawaita magana akan Kala Kato, yanzu ba an daɗa fito da su ba, yanzu sun daɗa fitowa suna ƙara yin ƙarfi. Amma da an ƙyale su ba a ma san da su ba fa, shi kanshi kunya zai dinga ji. Domin shi wanda yake wannan abin ya san cewa ƙarya ne, ya san lokacin da yake wa'azi yake kafirta mai irin wannan abin. Yanzu kuma shi ya zo Allah ya jarrabe shi yana yi. Muna fata Allah ya sa kafin su mutu su gane, Allah ya shiryar da su. Wa mata min al-ansar As'ad bin Zurara. Daga cikin Ansarawa akwai As'ad bin Zurara, ahadun nuqaba al-isna ashara. Mun riga mun yi bayani akan nuqaba, wayannan mutane da suka zama wakilai da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Kun san kabilun Larabawa gida-gida ne ko kabilu kabilu ne. To kowace kabila ana samun wane ne wakilin da zai wakilce ta, su ake kira. Annabi Isa, Annabi Musa shi ma yana da nashi nuqaba din da aka yi, su ma su 11 ne da aka, su 12 ne. Kana sallallahu alaihi wasallam naqibu Bani Najjar, wana tsallake? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naqibu Bani Najjar. Walamma mata ikhtara Rasulullah sallallahu alaihi nafsahu linaqabata alaihim ko? Wa mata min al-ansar As'ad bin Zurara ahad nuqaba isna ashara. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana radiyallahu anhu naqibun Bani Najjar, shine wakili na Bani Najjar. Walamma mata, lokacin da ya mutu ya koma ga Allah, iktara Rasulullah sallallahu alaihi nafsahu linniqaba alaihim. Ayyunan sun more, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi kanshi, ya ce to ni ne wakilin gidan suwa ne. Yayi daidai da wato wata mubaya'a da aka yi. Wane ne zai tuna mana da wannan mubaya'a? Mun yi ta a baya wanda aka yi. Wannan manzon Allah ya naɗa kanshi shine wakili na Bani Najjar. To kuma akwai wani abu da ya faru irin wannan, kwatankwacin wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abu a wajen mubaya'a ne. Wane ne zai gaya mana? Na'am, Usman bin Affan. Me ya faru? Na'am, lokacin da Usman bin Affan ya tafi Makka, manzon Allah ya tura shi sallallahu alaihi wasallam Makka, ya je ya tattauna da Qurayshawa akan ya bar su zo su yi umra. Sai aka shelanta cewa me an kashe shi. To nan ne fa rai ya ɓaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a mishi mubaya'a, za su shiga, duk wanda ya zo in dai an kashe Usman za a zo a yaƙi. Saboda haka kowa ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa hannun shi, kowa ya zo ya mubaya'a. Sai manzon Allah ya ɗauki hannun shi na dama sai ya ɗora ya ce wannan shine hannun Usman. Usman ya more. Ya ce wannan shine hannun Usman bin Affan, shi ma ya yi mubaya'a. So kuma sai ya wayi gari Usman bin Affan yana da dangi, yana da daraja a Makka. Suka ce kai dai tunda ka shigo, shiga kai umra, i umranka ka tafi, ba za mu hana ka ba, amma shauran ba za su shigo ba. Sayyidina Usman ya yi umra? Ya ce wallahi ba zan yi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran dukkan sahabbai sun zo sun yi. Haka ya koma. Shi yasa da ba a samu wannan yaƙi ba a yi ba, sai aka yi sulhu Hudaybiya. To saboda haka wannan ɗaukaka ce ga Bani Najjar, kuma ɗaukaka ce ga Sayyidina Usman. Har dai manzon Allah sallama ya ɗauki hannun shi ce hannunsa shine hannun Sayyidina Usman. Ai ya ɗaukaka. Ya kamata kawai kowannen ma ya ceci Sayyidina Usman a wajen miyagu masu zagin shi. Ya auri 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku. Ya aure su guda uku. Sannan ya ɗora hannun shi ya ce hannun shi ne. Guda uku ya aura ko?
Biyu.
Guda biyu ne?
Biyu ne.
Anya?
Biyu ne mana. Ya ce da akwai ta
To ai abin da nace dama na so in ji kun yi shiru ne, in ce to lamarin akwai abin nan kenan. So an yi, in an faɗa abu shikenan sai kun shiru ku bi. To amma malamai suka ce guda uku ne. Tunda har ya ce inda ina da ta ukun da na bashi. To ai shikenan kawai. Eh, kaman ya bashi ne. So ba wani magana a ciki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine naqib Na Bani Najjar ya zaɓi kanshi ya ɗanya shi. Li'anna ibnu ukhtul qaum minhum, dan uwan dan 'yar uwar mutane daga cikin su yake. A yanzu in an tashi aka ce daga ina nake, daga ina nake cewa garinmu, eh, ina wa yake cewa Jos? Ai ba ka samu Jos a takardata ba, Gombe za ka samu. Gombe nake sakawa, Gombe shine garin mahaifiyata, saboda haka su nake bi, mahaifiyata nake bi. Saboda haka sai duk takarduna sai ina biyarin Gombe. Saboda me? Saboda ga nan mahaifiyata ta fito, nan ta tashi, da ƴan uwana, dangi na da shauransu a nan suke, amma na wajen uba ba nan bane, nan waɗannan mutanen ne. Kun san su ai, kanawa, sarakunan yawo. Wa mata aidan Barra bin Ma'rur, ahadun nuqaba, shi ma ɗaya daga cikin wakilai. Wa huwa alladhi kana yatakallamu an alqaum fil aqabati thaniya, shine wanda muka yi magana, shi yake magana a madadin jama'arsa a lokacin da aka yi Aqaba ta biyu. Wa mata min mushriki Makka, daga cikin kafiran Makka mushrikai wanda ya mutu fi hazi sana, a wannan shekara, Alwalid bin al-Mughira. Kun san shi, Alwalid bin al-Mughira? Waye zai iya tuna da kissar shi a cikin Alqur'ani? Allah ya faɗe shi, ya tsine mishi, ya zazzage shi, amma bai ambaci sunan shi ba. Alwalid bin al-Mughira, wa zai iya tuna mana? Kai ka riga ka yi magana, wanda bai yi magana ba. Shi ma da ya magana a rubuta sunan shi. Abdurrahman, wa ka ba yake rubuta sunan waɗanda suka amsa tambaya? To ka saka wanda rubuta, ba wanda zai ke aikin banza a nan. Ba ladan da zai samu, kuma akwai lada zai samu. Walid bin Mughira, in ba da satar amsa a cikin Suratul Mudaththir. Kai malam, waye cika sa baki? A
إنه فكر.
Ku tuno da shi mana. Gashi nan. Na? Zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu summa yatma'u an azid kalla innahu kana li rabbih li ayatina anida sa'urhiquhu sauda innahu kana fakkar faqaddara summa Na'am.
فقتل كيف قدر. فقتل كيف
Faqutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nazar summa abasa wastakbar wa qala in hadha illa sihrun yusuf. Na'am, a rubuta. Wannan shine Mugira, wannan shine Walid bin al-Mugira. Walamma tudra jaza fa qala lahu Abu Jahal, lokacin da mutuwar shi ta zo ya tsorata sosai, sai Abu Jahal yake ce da shi: ma jaza'uka ya am, me yasa ka tsorata, me ya firgitar da kai? Fa qala: wallahi ma bi min jaza'in, wallahi ba tsoro nake ji ba, ba mutuwa nake tsoro ba, min al-maut, walakin akhafu an yadhhara dini ibn Abi Kabsha. Kun san mun yi cewa abinda suke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan da suna kiran shi Amin, al-Amin, Muhammad al-Amin, sai kira kiran shi dan gidan Abu Kabsha, wato wanda ta rene shi. Akwai Abu Kabsha da shi ba mijinta yana da ana kiran shi Kabsha, shine suka sa mishi wannan suna. Fa qala Abu Sufyan, Allahu akbar, Abu Sufyan yake ce da shi: la takhaf, kar ka ji tsoro, inni daminun Allah ya zahar, na lamince maka addinin shi ba zai bayyana ba. Abu Sufyan da ƙarshe me ya faru? Ba ya musulunta ba? Abu Sufyan ya musulunta da ƙarshe, duk da bai musulunta da wuri ba, sai bayan da aka je fatahi Makka, bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man dakala daruhu fa huwa aminun, wa man istatara bi Ka'aba fa huwa amin, wa man dakala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Sai shi da yake ɓuya, sai aka ce ai wanda yake gidansa ya tsira, ba shi ake ba. Wannan shine siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine ya kamata Kar ka dinga tara wa kanka abokan gaba. A koda yaushe idan ka lura mutum yana gaba da kai, to kar ka dinga rura wutar gaban, ka sanyaya ta. Yanzu shi Abu Sufyana ya san an ci maka da yaƙi, kuma an kama shi, mai hukuncin shi? Kisa, domin ya yi ɓarna da yawa. Amma sai ya ji ana shela daga can nesa, ana cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan to ya tsira. Yanzu kaga shi kam ya zama ma kenan a wurin shi, shi ake zuwa ake magana. To kaga shi automatically yayi me? Shi ya riga ya tsira. To wanda ya shiga gidan shi ma ya tsira, balantana shi. To wannan shine siyasar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da rayuwar shi ta addini kenan. Don haka a nan yana cewa la takhaf inni daminun Allah ya zahar. Karka ji tsoro, na lamunce maka addinin nan ba zai bayyana ba. Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wa fiha aidan mata al-As bin Wa'il as-Sahmi. A wannan lokaci shi ma al-As bin Wa'il as-Sahmi ya mutu. Wa qad kafallahu al-muslimina sharra hazaini shaqiyain. Allah ya wadatar da mutane, ya kare su daga sharrin waɗannan mutane shaƙiyai guda biyu. Shaƙiyan nan guda biyu su riga su mutu, da Walid da shi kuma wannan Al-As bin Wa'il. To wannan in muka lura, wannan yake nuna mana mahimmancin rubuta tarihin mutuwan magabata. Domin idan aka san tarihin haihuwarsu, aka san tarihin mutuwarsu, to duk abin da ya faru a tsakani za a koma ga wannan ne. Shi sa malaman hadisi suke bincikawa. In wani ya ce ya rawaito hadisi a wajen wani, sai sun bincika su ga yaushe shi aka haife shi, yaushe kuma aka haifi wani ɗin, yaushe kuma wane ya mutu, shi kuma yaushe mutu, sun yi zamani, sun yi gari ɗaya, sun haɗu ko ba su haɗu ba. Duka aka gane idan mutum ya zama mudallisi ne, an san ƙarya ne, bai rawaito a wajen wane ba. Wani lokaci kuma mutum zai rawaito hadisi a wajen wane mai suna irin wane ɗin, amma ba wancan da ake nufi ba ne. To saboda haka sai koma gare shi, in ya faɗa ya ce an rawaito a wajen wane, ba zai faɗi laƙabin da aka san shi da shi ba, sai bari sai a ɗauka cewa wanan nan da kowa ya san shi shine ake tunani akan shi, kuma ba shi ba ne. Shi yasa suka ware akwai tadlisi shuyukh, wanda yake shine mafi sharrin, wato abin da zaka ɓoye wani abu ka nuna kaman ga yadda yake. Misali yanzu wani a nan bai rayu da Sheikh Abubakar Gumi ba, amma idan ya zo yana baka labari kai ka ce gashi gashi Abubakar Gumin ne abin ya faru. Duk wanda suka bashi labarin sai ya share su, sai ya faɗi kaman kai tsaye gashi gashi Abubakar Gumi suka yi wannan. Wani ba su yi zamani da Abdullahi Gwandu ba, amma in ya zo yana baka labari sai ka ɗauka tare suka tashi. To wannan shi ake kira tadlisi ɗin. Na'am, a sanatu saniya, wannan a sanatul ula kenan abin da ya faru, sai a sanatu saniya.
السنة الثانية غزوة ودان. ول12 ليلة خلت من السنة الثانية خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة بعد أن استخلف عليها سعد بن عبادة ليعترض عيرا لقريش، فسار حتى بلغ ودان، وكان يحمل لواءه عمه حمزة، ولم يلق هناك حربا لأن العير قد كانت قد سبقته. وفي هذه الغزوة صالح بني ضمرة على أنهم آمنون على أنفسهم ولهم النصر على من رامهم، وأن عليهم نصرة المسلمين إذا دعوا. ثم رجع إلى المدينة بعد مضي 15 ليلة.
Na'am, to mun fara da silsila na gazawat kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna gani daga ya fita daga cikin wannan matsala sai wata matsala kuma ta shigo, da ya fita daga cikin wannan sai wata ta shigo. To yanzu Madina ta riga ta fara dawwama, an samu zaman lafiya, ya samu karbuwa a Madina. ‘Yan ƙasa a Madina Ansarawa sun karɓi kiransa, sun kuma tsaya tsayin daka domin su ga sun taimaka wannan addini kamar yadda suka yi alkawari da shi, suka ce za su kare shi kamar yadda suke kare matansu da 'ya'yansu. Saboda haka duk abin da ya kwaso za su shiga tare da shi. To shekara ta biyu bayan hijira Sai aka samu gazwatu Wadan. Bayan kwana 15 a cikin wannan shekara ta biyu ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga birnin Madina ba da ne stakalafa alaiha Sa'ad bin Ubada. Wato wani abun mamaki, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fita daga Madina face sai ya sa khalifa. Wannan yake nuna muku muhimmancin shugabanci a addinin musulunci. Shi yasa ko da mutum biyu ne za su yi tafiya, alal aƙalla su tsaya su yi shawara su naɗa ɗaya ya zama shugaba, ɗaya ya zama mai bi. Wannan ƙa'ida ce na musulunci. Duk abin da ba shugabanci a cikin shi, to fauda yake zama. Saboda haka ko da shugabanku wato ɗan duniya ne, to ya fi a ce ƙasar babu shugaba. Ko da shugabanku a sharari ne, to ya fi a ce ƙasar babu shugaba. Wata ran ina kallon wani fim da suka shirya na space da tafi duniyar wata. Suna tafiya sai suka ɓace, rada ta daina nuna musu komai, sai suka shiga ɗimuwa. To da katan-katan na giya a cikin jirgin, sai shugaban ya yi sauri ya ce duk a kawo katan-katan ɗin giyan nan. Aka kawo, sai ya saka cikin wani wuri, sai kulle, sai ya riƙe kiɗin a hannun shi. Aka matsa hannu, kowa yana so ya sha, ya ce ba mai shan giyan nan. Da manyan ciki suka tambaye shi, ya za ka yi haka? Sai ya ce muna cikin ɗimuwa, muna cikin rigima yanzu, ba mu san inda jirgin nan ya nufa da mu ba. Idan kowa ya zama ya sha giya, kowa zai zama shugaba a wurin, so ba wanda zai ba da umarni abi. Saboda haka ba zai taɓa ba kowa ba, sai da suka samu suka dawo kan hanya, suka fara communication, rada ta fara amfani, sannan ya ce to yanzu kowa zai iya shan giyar shi. Wannan ya nuna muku kafirai ma abin da suka sai suka yarda da shi shine dole a samu shugabanci guda ɗaya. Ba dama a samu shugabanci biyu ko uku ko huɗu. Shi isa za ka samu mutanen Yaban, Japan kenan, abubuwansu suna ci gaba fiye da yadda kake zato. Domin ko su nawa ne, to mutum ɗaya ne yake ba da shugabanci, mutum ɗaya ne yake ba da umarni. Amma idan za a samu wannan ya ba da umarni, wancan ma ya ba da umarni, wancan ma ya ba da umarni, to shikenan lamari zai ɓaci. Kun fahimci abin da ake nufi? Saboda haka wajibi ne mu yarda cewa akwai shugaba guda ɗaya wanda za a yi masa biyayya. Kuma wajibi ne mu yarda cewa kowace ƙasa tana ƙarƙashin shugabanta. Wannan shugaban ko ma ya yake, ya zama akwai shi, ya fi a ce ba shugaba gaba ɗaya a wannan ƙasan. In ba shugaba, kun ga dai Somaliya abin da ta zama. Ba saboda Somaliya abin da ta zama kenan. Ta zama lokacin da aka zama kowa ma shugaba ne. To kun ga dai yankin da muka samu, yankunan da aka samu bandi suka zama suka naɗa kansu shugabanni na local government da suka abin nan. Ina ce abin da suka dama suke a wurin, ba shugaba guda ɗaya. Libya. In za ka yi ta kawo misalan za ka yanzu Afghanistan. Shekara nawa kenan da America ta fita? Ya kai shekara ɗaya?
Shekara gurin uku.
Eh?
Uku.
Oh, har ya kai uku?
Eh, haka.
To yanzu ka duba ka ga yadda Afghanistan ta gyaru. Ka ga yadda suka tsara mulki, suke gudanar da harkokinsu. Amma in aka ce ba shugaba, ai ƙasar ta mutu ta gama. Kaga farkon abin da suka yi, na farko tukunna duk wayoyi na ƙasan suka karɓa, suka kama, suka ƙone su. Wannan shine farkon sharri da ke kawo wa ƙasa. Na biyu, ba kallon filafilai. Ba sai ka ga fim ɗin Rambo ba kafin ka gane cewa Amerika tana da ƙarfin ƙarya. To ba sa kallon Rambo, ba sa su gani suke yi buzuzu ya fi Amerika, ya fi ba Amerika ƙarfi. Saboda ba sa kallon wannan filafilan na ƙarya da suke cika ƙwaƙwalwar mutane, suke nuna cewa duk abin da kake yi su suna kallo. To Afghanistan har yanzu tufafinsu da suke sawa sun canja? Ba su canja tufafinsu ba. So ba za a iya cin galaba a kansu ba. Suna nan da al'adarsu, suna nan da addininsu, sannan technologinsu na haƙiƙa ne, ba artificial technology ba ne. In mutum ya yi karatu ya yi ilimi, to wannan ilimin da ya yi na gaske ne, ba ilimin takarda ne irin namu ba. Nan kwanaki na ji an ce an kama mutane sun je Kwatano suna karɓo takardun shahadar digiri na digirgir na ƙarya. Ina jin hukumar NYSC ta soke. Duk wanda ya fito daga irin wayannan makarantun an yi list ɗinsu, ba za a karɓa ba. To mu haka muke, artificial ɗin ƙarya.
Mutum ya je ya bada kuɗi a bashi takarda, ya zo in ka zo ku yi magana ba zai iya ba. Mutum na ga wani ana interview da shi, NYSC ne shi, ana interview da shi, aka ce a wani level ya gama, bai iya faɗan level ɗin da ya gama ba. Level ɗin da ya gama, shekara nawa kai? Aka ce meye ma'anan NYSC, wallahi bai iya faɗan meye ma'anan NYSC ba. To wannan su ne ake yaye mana, kuma su ne za su zama shugabanni. Dole su yaƙi da ilimi, saboda idan ya yadda aka yi ilimi za a gane shi bai da ilimi, ba za a yadda ya shugabancin ba. To dole makarantun gwamnati a walakantar da su, a wofantar da su, a sa ba su da mutunci. Malamai a walakantar da su, malami ya koyar da kai, ya yi shekara da shekaru, ya yi furfura yana koyarwa, ya zama farfesa ya gama. Yaro da yake secondary school ya gama ya zama kansila, kuɗin da yake ɗauka sai an haɗa kuɗin farfesa guda biyar ko shida, ba sa ɗaukan wannan kuɗin. Ina za a zauna da lafiya a ƙasa? To wajibi ne mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya sanya istakalafa alaiha Sa'ad bin Ubada li atarida iral Quraish, domin ya je kare ya kama wato karauka na Quraishawa. Quraishawa suna da tijara kashi biyu, suna da tijara lokacin sanyi da kuma lokacin ruwa. Don haka suna tafiya Sham su je su yi tijara su, kuma suna tafiya Yaman. To dole inda za su biyo su wuce su je Maka sai sun bi ta gefen Madina. To kun san kuma irin walakancin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da ƙwace musu dukiya da aka yi a Maka. Don haka sai ya ce to a koma a je wannan wurin a tare, a kwato su ma su kwato kayayyakin su. Fasara hatta balaga Waddan, har sai da suka je wata alƙarya da ake kiranta Waddan, tana tsakanin Makka da Madina ne. Tana tsakanin Makka da Madina. Wa kana yahmilu liwa'ahu ammuhu Hamza. Wane ne ya ɗauki tuta a wannan lokaci? Ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza. Kuma mun ji kun san lokacin da Hamza ya musulunta, kun san dai dalilin da yasa ya musulunta. Walakanci da aka yi ma ɗan ɗan uwansa. Don haka ya zo da fushi ya kuma make Abu Jahal sai da ya faɗi. Dan da ya make shi da abin nan, me ake kira? Kyauro ne ko? Kube na baka ko? Yau wannan shine ya maka masa sai da ya faɗi. Sannan ya ce baka san cewa ni na abin nan ba, baka san cewa ni ma ina kan addinin Annabi Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya zama cewa Hamza yanzu Hamza shine ya ɗauki wannan luwa yake tafiya da ita tuta. Walam yalqa hunaka harban, amma ba a sami yin yaƙi a can ɗin ba. Li'anna al'ira kanar qada sabaqadhu, saboda gungun raƙuman da suka taho da kayayyakin sun riga sun wuce, sun riga sun tafi kafin su su iso. So ba maganan yaƙi a wannan wuri. Wa fi hadhihi al-ghazwa salaha bani Damra ala annahum aminuna ala anfusihim wa lahum nasra ala man ramahum. An samu kuma yin sulhi tsakanin su bani Damra, sun amince za su kare su, za su kare kuma duk wani wanda yake zai iya jifan su, za su kare shi. Wa anna alaihim nusratul muslimin, kuma sun yarda za su taimaka wa musulmai. Iza du'u, idan musulmai sun kira su. Summa raja ila al-Madina ba'da madi 15 laila, bayan sun kwana 15 suka dawo Madina. Kun ga ana kai hari, amma harin bai yi an yaƙin ba har yanzu. Wancan sariya din ma da muka yi na farko, wanda muka fara da shi kafin mu je Wafiyat, wanda yake na Hamza da na Ubaida bin al-Haris, duk ba a yi yaƙin ba. Ana dai shirya, ana dai take-taken yin yaƙin. To amma dai duk abin da ake ciki ya kamata mutane su zama suna cikin shirin su, su kwana a cikin shirin su, su tashi a cikin shirin su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada akan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? To mun samu mutum uku ne wanda suka amsa tambayoyi wanda suke da kyauta insha Allah ta'ala.
Muna da littattafai, wanne me muke da shi? Ƙur'ani, kowa yanzu yana da Ƙur'ani. Nan mun babba da Ƙur'ani sun yawa. Bari za mu duba abin da ya dace da ku, in Allah ya sama da sati mai zuwa sai ku tunatar da mu sati mai zuwa mu zo musu da kyautansu. Na'am. To, na'am malam. Oh, to kaji ku. Wai ku je wajen shehi ku karɓi kuɗi. In ji Malam Abdullahi ya ce kuɗi ne ba ku da shi, kuma shi yana raba kuɗi. Amma nan da aka zo an raba muku wasu, an ba ku abinci ne. To Allah ya taimaka. To mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa arham Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka duk wani wanda ke kawo mana fitina da tashin hankali, Allah kai mana maganinsa. Allah ga mu nan a nan arewacin Najeriya muna fama da matsaloli daban-daban, Allah ka san su. Allah muna roƙonka ka yaye mana dukkan matsalar da ke damun mu. Akwai aiki da aka zo za a fara yi a nan masallaci, in ba ku manta ba, lokacin da wannan mai ya fara mana toilet ya zo ya fara yin toilet, ya zo yana yi, mutane suka je suka dinga ca a kan shi cewa shi ba musulmi ba ne, bai kamata ya yi ba. Saboda haka suka hana. Sai da muka je muka ci shan wahala, Allah ya taimako ya zo ya ci gaba da yin aikin. To yanzu wasu bayan Allah sun zo kuma wasu sun je sun sake suna ci cikas. Dan Allah wannan toilet din in an yi mutum ɗaya ne zai amfana da shi. To muna roƙon Allah duk wanda yake da hannu akan wannan, Allah ya tura kalmar. Duk wanda yake so ya hana wannan aiki, Allah ka hana shi abin da yake so duniya da lahira. Muna roƙon Allah mun dinga yi kenan hal alqunu zami, domin wannan sharri ne. Ya za zo za a yi mutane alkhairi ku zo ku dinga hanawa. Me toilet da yayi? Me toilet da yayi? Wasu murna suke yi wai toilet ya tsaya, aikin toilet ya tsaya. Eh? Ni kan gidana an kaje toilet sun kai 10 fa. Sun yawa, suna da yawa a gidana. Me zan yi da toilet? Yanzu ana yi mutane yanzu suna zuwa fitsari sai sun kewaya gefe can su je su yi. Mutum yana son bayan gida ba zai iya yi ba. Shekara 3 kenan aikin yana tsaye. Yanzu bayan Allah sun zo nan masallacin muka zo da munafukai a ciki. Suka tsaya suka gan mu, sun ga cewa za a yi aikin, suka zo suka fara ƙoƙarin za su hana. To Allah ka hana su abin da suke nema duniya da lahira. Allah muna roƙonka duk wani wanda yake kawo cikas akan wani aiki da za a yi dan al'umma su ji daɗi, su ji daɗi, Allah ka ba shi kwanciyar hankali. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.